Kasuwanci a musulunci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta mana abubuwa da yawa, an yalwata mana halal, abin da aka tsuke mana wanda yake haramun ɗan kaɗan ne, ba shi da yawa. Fattijaratu fil muharramati, kasuwanci abubuwan da Allah ya haramta, kal khamri, kamar giya, wal maitati, da mushe, wa lahmil khinziri, da kuma naman alade, wal mu'amalatin ribawiyya, da kuma mu'amala ta riba, wa nahwiha, da abin da ya kama da wannan. Waɗannan abubuwa da muka lissafa ga baki ɗaya, la tuda'ibu khiyalal mustasmirul muslim, la tuda'ibu khayalul mustasmirul muslim, wato bai kamata a ce ta dinga wasa, su dinga wasa da tunanin ɗan kasuwa musulmi as-sadiqu ma'a rabbih, wanda yake gaskiya gurin biyayya ga ubangijinsa, fadlan an yatawarrata fiha, balle ma har ya fada ciki, aw an yattakhidha minha mihwaran listismarihi, ko kuma ya ga cewa a cikin wannan abubuwa har ma yana da gurin da zai yi kasuwanci a ciki. Wato malaman suna nuna mana kamar cewa bai kamata ma a ce ɗan kasuwa da yake musulmi mai tsoron Allah ba, mai tunanin Ubangiji, har zai kalli giya ya mata kallon kuɗi, har zai kalli mushe ya masa kallon kuɗi, ko ya kalli riba ya mata kallon samu, balle ma ya shiga ciki. Wala yakhfa anna hadha al-amru, wato a bayyane yake cewa wannan lamari mimma ya tamayyazu bihil mustasmirul muslim, shine lamarin da ɗan kasuwa musulmi yake bambanta da shi da wanda ba musulmi ba. Nisantar abin da Allah ya haramta a kasuwanci, nisantar duk wata mu'amala da ke jawowa fushin Allah, shine abin da ɗan kasuwa musulmi ya bambanta da shi daga sauran 'yan kasuwa waɗanda ba musulmi ba. Alladhi yantaliqu fi a'malihi kulliha min qa'idati al-halal wal halal aw al-halal wal haram, wato ɗan kasuwa musulmin da yake yin aikinsa da ƙa'idan nan ta abin da Allah ya haramta da kuma abin da Allah ya halatta. Wa yunshidu bi sa'ihi, wanda yake ta ƙoƙari da harkar sana'arsa da nemansa, kullihi mardatullahi fi nihayatil mataf, wato wanda yake neman yarda Allah da kasuwancinsa gabaki ɗaya ƙarshen lamarinsa. Ɗan kasuwa musulmi da yake neman yarda Allah, ɗan kasuwa musulmi da yake amfani da ƙa'idar abin da Allah ya haramta da ƙa'idar abin da Allah ya halatta, babu ta yadda za a yi ya zamo daidai da ɗan kasuwar da ba musulmi ba, wanda yake wa giya kallon kuɗi, yake wa riba kallon kuɗi, yake ganin cewa ya kwanta a gida ya je ya daskarar da kuɗinsa a banki ana ba shi riba duk wata. Ɗan kasuwa musulmi ya bambanta da irin wancan, domin shi kasuwancin da yake yi yana neman yarda Allah ne a ƙarshen lamarinsa. Duk abin da aka samu, duk abin da aka tara a kasuwancin nan fa a nan duniya za a bashi. Babu abin da za a kai ka da shi kabarinka sai likkafaninka kawai. To ɗan kasuwa musulmi in ya san cewa duk abin da ya samu a duniya zai bashi, ƙarshe dai komawa za a yi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In ka yi kyakkyawan aiki ka gani, in ka yi mummunan aiki ka gani, sannan a tambaye ka kowace naira ɗaya a ina ka same ta kuma ta ya aka yi ka kashe ta. Ɗan kasuwa musulmi da yake da wannan tunanin, yake da wannan hankalin, ba zai yi mu'amala da abin da Allah ya haramta ba. Wabil muqabil, in muka duba ɗaya ɓangaren, fa innal iqtisadiyyin alwada'iyyin, wato masana tattalin arziki wanda suke kallon duniya kawai, la yufarriquna, ba sa bambancewa bayna tayyibin wa khabith, ba sa bambancewa tsakanin kyakkyawa da mummuna. Wa yatasawa fi nadrihim, Su a gurinsu duk ɗaya ne. Mashru'u qimar, wato kwangila ta caca ko kwangila ta oda giya, wa mashru'u i'mar, da kuma kwangila ta gini. Wato su a gurinsu ba bambanci da ka sai da giya ka samu kuɗi, da ka yi gini ka samu kuɗi. Amma shi ɗan kasuwa musulmi yana bambancewa. Don me su ba sa ganewa? Li'annahum, saboda su, yukhrijuna al-qiyama wad-din, suna cirewa sanin ya kamata, suna cirewa addini, wal khulq, suna cirewa kyawawan ɗabi'un da muka yi magana da su a kansu a darasinmu na baya, min manzumati hisabihim bil kulliya, suna cire wannan daga cikin lissafinsu kwata-kwata. Wato in an tashi neman kuɗi, sai a aje addini a gefe, sai a aje sanin ya kamata, sai a aje abin da Allah ya ce, a aje abin da manzansa ya ce. Yanzu kawai magana ake ta hanyar samu. Samun nan halal ne ko kuma haramun ne. Amma shi ɗan kasuwa musulmi da yake da imani da Allah, kuma ya san cewa Allah zai tsaye da shi a yi lissafin kowace naira ɗaya da ya samu, ta wacce hanya ya same ta, yana duba abin da Allah ya halatta, yana kuma ƙoƙarin nisantar abin da Allah ya haramta. Wa inna hadha alqaid la yatajassadu an-naqa wa tuhur, wato wannan kaidi na tsayawa akan abin da Allah ya halatta da nisantar abin da Allah ya haramta shine wanda yake tsaftacewa, ya tsaftace, ya gyara fil amaliyatil istismariya, gurin duk wata mu'amala da za a yi ta kasuwanci. Inda ma taqumu bihi al-ayadi al-mutawaddi'a, wato lokacin da ya kasance masu yin wannan kasuwancin hannaye ne da suka saba alwala. Wa tashrafu alaiha an-nufusul mu'mina, kuma rayukan da suke da imani su suke kula da wannan kasuwanci, allati tarju rahmatallah, wanda suke neman yarda Allah, wa takhafu azabuhu, kuma suke neman azabarsa. Fala yastahwiha, wato su waɗannan da aka siffanta a baya, wanda suka saba alwala, wanda suke tsoron Allah, wanda suke neman yadda Allah, suke jin tsoron uqubarsa, fala yastahwiha mata'un ajilun, wato ɗan wani jin daɗi na gaggawa da za a samu yau, a samu miliyan 1 a kashe, ko a samu 100,000 a kashe, ko a samu 1,000 a kashe, ko a samu naira 2,000 a kashe. Buƙatar yau da za a yi gobe ba ta ruɗarsu a kansu faɗa cikin abin da Allah ya haramta. Wala hududun qariba, ko wani ɗan rabo da za a karɓa nan kusa a cinye, ba sa wannan. Me suke yi? Bal taqifu haisu awqafaha Allah, suna tsayawa ne gurin da Allah ya tsayar da su, wa rasuluhu, da manzansa. Walaha fil halali muttasa'un, wato a cikin halal akwai yalwa da za su yi kasuwancinsu a ciki. Wa bi hadha, tsayawa akan abin da Allah ya haramta, tsayawa akan abin da Allah ya halatta, da nisantar abin da Allah ya haramta, shine zai sa la ya tahawwalul malu, dukiya ba za ta tsaya ba ta zama fi aidil aghniya, dukiya ta zama tana hannun masu kuɗi, ta zama me ila wasilatin min wasa'ilil fatkil ijtima'i, ta zama wata hanya ta lalata al'umma. In an tsaya akan abin da Allah ya halatta, aka nisanci abin da Allah ya haramta, ba za a yi amfani da dukiya ba gurin lalata al'umma. Ko kuma dukiya ta zamo tukhrabu bihil buyutul amira, a dinga lalata gidajen da aka gina. Wa tufsidu bihil ajyal, a kuma lalata al'ummu. Bal yusbihu kama aradahu rabbul alamin, wato dukiya ta zama kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya so ta zama, ta zamo taqatun, dukiya ta zamo wani ƙarfi ne a hannun mawadata. Ta tafajjaru bit ta'mir wal bina, wadda ake raya al'umma da ita, ake gina ta. Wa quwwatun, dukiya ta zama wani ƙarfi, Tughdiqu bil khairi wal ata, wadda take bulbulo da alkhairi da kuma yalwatawa al'umma. Wa nab'an, dukiya a cikin al'umma in an tsaya akan abin da Allah ya halatta, an nisanci abin da Allah ya haramta, ta zamo naba'an, wani idan ruwa, ya tadaffaqu bil barakati war raka, wanda yake bubbugowa da albarka da kuma yalwa a cikin al'umma. Fatus'idu bi dhalika al'ummatu bi asriha, sai al'umma gabaki ɗaya ta shiga cikin farin ciki dalilin wannan dukiya. Wa ya'ummu naf'uha jami'u abna'iha, kuma amfanin wannan dukiya ya game gabaki ɗaya al'umma. Wato ashe lokacin da aka tsaya da dukiya kan abin da Allah ya halatta, aka nisanci abin da Allah ya haramta, sai wannan dukiya ta amfana al'umma gabaki ɗaya. Amma lokacin da aka ɗauki dukiya aka sarrafa ta gurin abin da Allah ya haramta, sai dukiyar ta zama cuta ga al'umma gabaki ɗaya. Dukiyar wanda ya buɗe kamfani, kamfanin nan yake sana'anta abin da Allah ya halatta na ci ko na tufafi, mutane nawa ne za su samu aiki ta ƙarƙashin wannan dukiyar tasa? Lokacin da mutum ya ɗauki dukiyarsa ya buɗe makaranta da take koyar da karatun Alƙur'ani ko take koyar da ilimin zamani, yaya ka ga amfanin wannan dukiya tasa ga al'umma? Ilmantarwa, sannan a samu malamai masu aiki wanda su ma za su amfana a ƙarƙashin wannan dukiya tasa. Amma lokacin da mutum ya ɗauki dukiya ya je ya buɗe gidan sinima, kaga ya yi amfani da dukiya gurin assasawa al'umma wani abu wanda zai cutar da ita, zai lalata ta, zai kuma hargitsa ta gabaki ɗaya. Ko lokacin da mutum ya ɗauki dukiyarsa ya buɗe gidan giya, giyan nan da ke sa taɓin hankali, ko ya ɗauki dukiyarsa ya saka a cikin sai da kayan maye, ko ya ɗauki dukiyarsa ya saka a gidaje na alfasha, yaya kake ganin amfanin wannan dukiya tasa gurin al'umma? Wato ya yi amfani da wannan dukiya da Allah ya halatta, ta zama guba, ta zama cutarwa ga al'umma, ta zama dalilin lalacewar 'ya'yan musulmi. Ashe dukiya tana amfanar al'umma ga baki ɗaya ne idan an yi amfani da ita gurin tsayawa gurin abin da Allah ya halatta, kuma aka nisanci abin da Allah ya haramta. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halatta mana dukkan wani abu kyakkyawa, ya haramta mana dukkan wani abu mummuna. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon tsarkakewa kasuwancinmu, ya ba mu ikon tsabtacewa samunmu, mu tsaya a kan abin da Allah ya halatta mana, mu kuma yi watsi da duk wani abu da Allah ya haramta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kasuwanci ‘yan uwana, kasuwa akai miki dole, Musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci.